Babu wani abu a duniya da ke faruwa haka kawai. Sai an kunna wuta za a yi girki, sannan sai kuma an tafi za a je, kuma sannan sai an ci za a ƙoshi. Kaga kenan komai yana da sanadi.
Ya mai shari'a, rabuwa ta da ni da Momi alkhairi ne a gare ta da kuma ni.
Kenan kana so dai ka ce ba haka kawai kenan ka raba da ita ba?
A gurinta haka kawai ne, amma ni a gurina ina da dalili wanda ba na son a tilasta min faɗan shi a gaban kotu.
Salima, kin ji abin da yake faɗa?
Na ji, ya mai shari'a.
Kin gamsu da bayaninsa?
A'a, ya mai shari'a.
Da ko wani laifin da kika yi masa ne kafin ku rabu?
Gaskiya a iya sani na ba wani laifi da na yi masa. Ya mai girma mai shari'a, ranar ƙarshe da muka haɗu da shi, mun haɗu da shi ne a gidan 'yar uwata a Ɗorayi. Sannan ya kawo min wayan da ya canja min ne. Kuma na yi nazari iya nazari, na tabbatar ban mai laifi ba.
Duk lokacin da na mata maganar aure, sai ta ce min na jira, akwai ɗan shirin da take yi. A haka sai da muka shafe tsawon shekara guda cur ba ta yi min magana ba. Ni kuma ban sake yi mata magana ba, ina jiran lokacin ya zo. Ashe wannan ba ta da kirki. Maciya amana ce, ya mai shari'a, ba ta san Allah ba. Kuma ni ina mata kallon kabar mahaukaciya ce, ya mai shari'a. Duk lokacin da muka shafe da ita, ashe tana da aure, ya mai shari'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure fa kace?
Kwarai da gaske, kina da aure.
Soyayya, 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 soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Masu kallo na nan da na gida waɗanda suke kallon mu kai tsaye yanzu a daidai wannan lokaci, ga mun halara a wannan kotu mai tarin albarka, mai tarin hikimomi, wanda ta tanadi manya-manyan alƙalai wanda a kowane mako suke bamu abubuwa na darasi bayan sun yanke shari'un da aka tattauna a kansu, waɗanda za su zama darasi ga al'umma kan yaudara, cin zarafi ko kuma wani abu dai da aka samu aka yi shi tsakanin saurayi da budurwa ko kuma mata da mijinta. Ko da yaushe wannan kotu, kamar da kuka sani, akan yi ƙoƙari domin zakulo shari'u masu ɗaukan hankali domin dai su zama darasi a gare mu. Sai dai masu girma masu shari'a, mun ɗan samu ƙorafi kaɗan daga gurin mabiyanmu kan cewar suna turo da saƙonni amma ba a samu a karanta, wanda kuma akwai tambayoyi a ciki, wanda tambayoyin da suke buƙatar a ba su amsa ne a gurguje dangane da wani abu da ya shige musu duhu kan wannan shari'u da ake gabatarwa a wannan kotu. To amma dai tunda ku ya kamata ku ba da amsa, ban san me za ka ce ba.
To, alhamdulillahi, muna sane da su kuma mun san suna aiko mana da saƙonnin nan. Matsalar da ake samu shine kisa-kisan da muke da su ne sun yawa. Idan muka ce za mu tsaya mu ringa karanta saƙonni, ba abin da za mu iya aikatawa. Saboda haka, alhamdulillahi, mun san suna ƙaunar mu, mu ma muna ƙaunar su. Za mu ware lokaci da za mu karanta duk saƙonni da kuma mu ba su amsoshin da suke buƙata. Amma a yanzu kana iya karanta mana saƙo guda ɗaya, alabashi sai mu zunduma cikin kes ɗin da muke za mu karanta, za mu yi sulhu a yau.
To masu kallo, kun ji daga bakin babban alkali Suleiman Abdallah, wanda kuma dama a bakinsa ko a bakin dan uwansa ya kamata ku ji wannan tambaya da aka yi.
Kan cewar ba a karanta saƙonni. To ya faɗa tarin shari'o'in da muke da su a wannan kotu su ne suka sa ba a samun dama ana karanto saƙonni, amma in hali yayi za a karanto. Sai dai a taƙaice ko kuma a gurguje akwai sako guda ɗaya da za mu karanta, wanda kuma sako ne na fatan alkhairi daga Asma'u Shehu Iliyasu, wanda ta ce tana yi wa kotun soyayya fatan alkhairi, kuma tana gaisar da Alkali Suleiman Abdallah da Alkali Salman Idris da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen tafiyar da shari'a a cikin wannan kotu. To ya masu girma mai shari'a, a madadinku muna godiya baki ɗaya. A yau muna da kes, sannan kuma muna da sako daga Abul Hikima, sai dai ban san wanne ya kamata mu fara ɗauka ba a ciki. To amma dai a gurguje mun karɓi shari'a ta matashiya Salima Sani, wadda ake kiranta da Momi. Salima Sani ta kawo ƙara wannan kotu tana ƙalubalantar wani matashi mai suna Abdulkarim, wanda ake wa laƙabi da Smart. Ta ce suna tare da Smart suna soyayya, katsam sai Smart ya juya mata baya, ya daina kiranta, ya daina bibiyarta, ya daina zuwa gidansu zance da dai sauran abubuwa wanda aka san masoya suna yi a tsakaninsu. Duk wani abu na ɗauke hankali ko kuma na tarayya a tsakanin masoya ba ta samunsa daga gurin wannan bawan Allah. Wanda hakan ce ta sa ta garzo wannan kotu ta kawo ƙara domin a duba a ga abin da ya dace akan wannan batu. Kuma ƙaruwar lahi ma daga baya ya samu wata, tuni sun tsunduma cikin soyayya har an fara magana aure. Kan hakan ta zo wannan kotu domin ta ji bahasi menene dalilin da yasa ya guje ta da dai sauran batutuwa. Ya masu girma masu shari'a, wannan ita ce shari'ar Momi. An ban dama sai na koma na zauna. Na gode.
Soyayya, soyayya.
Muna buƙatar wacce ta shigar da ƙarar da Allah ta dawo ta zo ta ba mu sauƙi. Wacce ta shigar da ƙara ta taso ta dawo nan ta zauna.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna.
Kotu tana buƙatar ki tashi ki gabatar da kanki.
Sunana Salima Sani, wacce aka fi sani da Momi.
Ina wanda ake ƙarar, yana nan? Bismillah, kai ma dawo nan.
Karka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya.
Za ka iya tashi ka gabatar mana da kanka.
Kotun soyayya.
A sunana Smart. Kuma ni da Momi mun shafe tsawon shekara 3 muna soyayya tare da ni da Momi.
Share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya.
Da gaske ne ka rabu da ita?
Har abada, ya mai shari'a.
Baka ba mu amsa ba.
Eh, na rabu da ita, ya mai shari'a.
To me yasa?
Haka kawai.
Babu wani abu a duniya da ke faruwa haka kawai. Sai an kunna wuta za a yi girki. Sannan sai kuma an tafi za a je. Kuma sannan sai an ci za a ƙoshi. Kaga kenan komai yana da sanadi.
Ya mai shari'a, rabuwata da ni da Momi alkhairi ne a gare ta da kuma ni.
Kenan kana so dai ka ce ba haka kawai kenan ka rabu da ita ba.
A gurinta haka kawai ne, amma ni a gurina ina da dalili wanda ba na son a tilasta min faɗan shi a gaban kotu.
Salima, kin ji abin da yake faɗa?
Na ji, ya mai shari'a.
Kin gamsu da bayaninsa?
A'a, ya mai shari'a.
Da ko wani laifin da kika yi masa ne kafin ku rabu?
Gaskiya a iya sani na ba wani laifi da na yi masa.
Ya mai girma mai shari'a, ranar ƙarshe da muka haɗu da shi, mun haɗu da shi ne a gidan 'yar uwata a Ɗorayi. Sannan ya kawo min wayan da ya canja min ne. Kuma na yi nazari iya nazari, na tabbatar ban mai laifi ba. Na yi masa godiya sosai, amma tun daga wannan ranar bai ƙara ɗaukan wayata ba. Duk yanda na san zan same shi, amma ya toshe wannan hanya. Na yi iya nazari na, amma ban san me na yi masa ba. Domin ita wannan wayan ma, ranka ya daɗe, ba roƙonsa ne ba, da kansa ya siya min ita ya kawo min. A haka muke ta wasan ɓuya da shi, sai da muka shafe wata 3 ba mu haɗu ba, kuma ba mu yi waya ba. Daga baya na samu labari ya sauya budurwa har ana shirin yi musu aure. Kullum ba na iya bacci. Ina ta tunanin me na yi wa wannan bawan Allah. Ya hakice ni daga rayuwarsa gaba ɗaya lokaci ɗaya, mai girma mai shari'a.
Kafin lokacin da ya kawo miki waya, shin ba wani saɓani da ya shiga tsakaninku?
Wallahi ban san wani abu da na yi masa ba, sai dai shi idan ya faɗa zan iya tunawa.
To, mun gode. Shin ka ji bayanin da ta yi?
Na ji, ya mai shari'a.
To, me ta yi maka?
Ya mai shari'a, ina ɗan yin nazari.
Ya kamata ka sani, ba kowanne yanayi shiru yake zama matsala ba. A guri irin wannan, shiru zai iya kulle ka, ko kuma ya jawo maka hukuncin da baka cancanta da shi ba.
Zan iya ba da gajeren labarin soyayyar mu?
Why not? Bismillah.
Na gode, ya mai shari'a.
Kotu tana sauraron ka.
Wata rana na je biki Nina Event Center, sai na ganta. Tun da na ganta, na ga irin macen da nake so, amma cikin ikon Allah na kasa yi mata magana. Har aka yi bikin aka gama, ban yi mata magana. Bayan kwana 3 na shiga Facebook, sai kawai na ganta, sai na tura mata friend request. Ba ta karɓa ba sai da aka yi sati 3. Daga nan muka so mu gida da ita har muka samu fahimtar juna. Kuma na gabatar mata da soyayyata. Kuma na bata labarin inda na ganta a wajen biki a Mina Event Center. Wannan ya sa ta tura min da lambar wayarta, muka koma muna yin chatting da ni da ita a WhatsApp. Sai da muka kai wata 7 muna chatting da ni da ita, cike da soyayya da kewar juna. Kafin ta yarda ta yi min kwatancen gidansu, inda na je muka haɗu da ita. Bayan mun haɗu da ita, ta amince ta amshi soyayyata. Ban taɓa yin wata budurwa ba sai ita, duk da akwai tarin mata da suke ƙaunata. Amma babu wadda na taɓa ba fuska har sai da muka haɗu da Nunu. Ita ce ta sace min zuciyata kafin ta tarwatsa ta, ya mai shari'a.
Ka mayar da hankali a wajen ba da labarinka domin har yanzu baka kai ƙarshe ba. To, ci gaba, muna sauraron ka.
Da shaiɗan ya tashi cuɗanya da bil'adama, sai ya zo a siffar mata. Yake ta gana mana azaba mu maza. Kowace mace akwai nau'in shaiɗanci a tare da ita. Daga farko har ƙarshe ba komai sai tsantsar yaudara da rashin adalci.
Kotu tana sauraron ka.
Tun da na haɗu da ita, na mai da hankali a kan soyayyarta ita kaɗai. Ina tara kuɗi, ina haɗa lefe ba tare da saninta ba. Sannan na siyi fili na fara gini. A cikin shekara 2 na gama gini ɗin da haɗa lefen. Na yi haka ne domin na tsara rayuwar aure tare da ita. Duk lokacin da na yi mata maganar aure, sai ta ce min na jira, akwai ɗan shirin da take yi. A haka sai da muka shafe tsawon shekara guda cur ba ta yi min magana ba. Ni kuma ban sake yi mata magana ba, ina jiran lokacin ya zo. Ashe wannan ba ta da kirki.
Tausaya ma juna,
Maciya amana ce. Ya mai shari'a, bata san Allah ba. Kuma ni ina mata kallon kabar mahaukaciya ce, ya mai shari'a. Duk lokacin da muka shafe da ita, ashe tana da aure, ya mai shari'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure fa kace?
Kwarai da gaske kina da aure.
Dama wannan dalilin ne yasa ka share ni?
Wannan bai isa dalilin da zai sa na rabu da ke ba.
Ya mai shari'a, ko giya nake sha, ta ya za a yi na yi soyayya da mutum shekara 3 alhalin ina da aure? Da a ce fasikanci ne tsakanina ni da kai, sai a yadda cewa ina da aure. Amma haka kawai muna hira, kana zuwa guri na zance, muna waya, kuma a ce ina da aure, ta ya za a yi? Idan na yi haka me riba ta?
Kin ga nan ba wajen hayaniya ba ne. Kamata ne kafin ki magana ki ɗaga hannu za ki magana, sannan a baki lokacin da za ki magana.
Ka yi haƙuri. Na ji yana jifana da wani laifi mai girma wanda ko a mafarki ba zan taɓa aikata hakan ba. Ina neman afuwa, ya mai shari'a.
Duk wani hukunci ana yanke shi ne bisa hujja. Ko kana da hujjar da ta tabbatar maka cewa ita matar aure ce?
Ina da hujja.
Hujjar muke so ka faɗa mana.
Ranar da na je kai mata waya a Ɗorayi, bayan na je na tafi, wani sai ya tare ni. Yake gaya mun ya ga ina zuwa, ina yawan zuwa gidan nan, muna haɗuwa da Momi. Sai yake gaya mun cewar kuma shi a cikin 'yan uwan su Kabir ma bai san ni ba. Da na tambaye shi wane ne Kabir, sai ya faɗa min mijinta ne.
Kowanne mutum zai iya faɗan abu akan mutum domin ya lalata alaƙa. Ina so ka sani, mu mata ba a mana adalci. Haka kawai da wani ya ba da shaida a kanmu mara kyau, sai a yanke mana hukunci. A gafarce ni, ya mai shari'a.
To, kai kuma wani tabbaci ne kake da shi akan wannan mutum cewa gaskiya ya faɗa maka?
Bayan ya gaya min wannan maganar, hankalina ya tashi matuƙa. Da na koma gida ta kira ni a waya domin ta ji yaya na koma, amma ban ɗauki wayarta ba. Haka na kwana ban iya yin komai ba, jikina ya yi sanyi kamar mara lafiya. Daga nan na samu ƙawarta, nake tambayar ta akan auren Momi gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Ta sanar da ni cewa Momi tana da aure, har tana da 'ya, ya mai shari'a. Sunan 'yar ma Bahijja, kuma ta kai kimanin shekara 1.
To me yasa baka je gidansu ka tabbatar ba?
Iya abin da aka gaya mun ya tabbatar min da komai, ya mai shari'a.
Me kake nufi da wannan magana?
Domin na bibiyi mutumin da ya fara tare ni, ya gaya mun da ƙawar Momi ba su da wata alaƙa. Hasali ma ba unguwa ɗaya suke ba. Kuma ban taɓa zuwa gidan su Momi ba. Muna haɗuwa da ita a gurare daban-daban. Sai bayan wannan abin ya faru, na gane cewar duk inda muke haɗuwa da ita ba gidansu ba ne. Gidan yayarta ne a Ɗorayi, inda ta ce min a nan take da zama.
Ka taɓa magana da yayar tata?
Eh, har gidan ma na taɓa shiga, mun gaisa.
Amma tana da aure, yayarta za ta bari ta kula wani?
Shi ne abin da ya ɗaure min kai, wanda har yanzu ban san amsar ba. Amma dai tabbas tana da aure.
Mun gode. Shin za ki iya kare kanki daga wannan zargin da ake miki?
Ina matuƙar ƙaunarka, kuma ba na so na rasa ka. Shi ya sa ne maka ƙarya. Domin ban san ta ya zan rayu idan babu kai ba. Wallahi, wallahi, wallahi ban taɓa son wani namiji idan ba kai ba. Kamar yadda aka ce so makaho ne, haka na ringa soyayyarka a makance, saboda ba na so in rasa ka.
Da gaske dai kina da aure kenan?
A'a, ba ni da aure, amma na taɓa aure. Sati na ɗaya a gidan mijin muka rabu. Dama auren dole aka min. Ya zo daga Nijar ne, dangin mahaifiyata. Bayan aurenmu da sati ɗaya ya sake ni, saki ɗaya.
Shi ne na samu rabon wannan yare. Bahijja.
Yaya za ki ce min baki da aure?
Ko ƙur'ani aka kawo min nan gun, zan rantse ba ni da aure. Na yadda na yi kuskuren ɓoye maka gaskiya.
Idan za ki iya faɗar ƙarya, ta yaya zan iya tabbatar da wannan maganar da kike min ita ma ba ƙarya ba ce?
Abdul, ka kalli idona. Wallahi, wallahi ba ni da aure.
Kaga malam, ba ka da hurumin da za ka yi mata wannan tambayoyin a gaban kotu. Ke kuma kotu ya dace ki baiwa amsoshinki ba shi ba. Ci gaba, kotu na sauraron ki.
Ya mai shari'a, kamar yadda yake faɗa, akwai gidan 'yar uwata da muke haɗuwa a Ɗorayi, kuma gatan sunanta Wasila. Babu yadda za a yi ta bar ni in kula wani, kuma alhali ina da aure tsawon shekara 3. Ya mai shari'a, shekara 3 fa, ba kwana 3 ba. Ya za a yi na kula namiji tsawon wannan lokacin kuma ina da aure? Ina yin rashin lafiya, ya zo har asibiti ya duba ni. Kuma da azumi ina haɗa mai shan ruwa. Da sallah muna fita ni da shi har gidan 'yan uwansa. Kuma ta yaya a shekara 3 bai ganni da ciki ba, kuma alhalin ba ma kwana 3 ba ma haɗu ba, ya mai girma mai shari'a? Wallahi ina son shi, kuma da kyakkyawar zuciya. Ina da burin aurensa, in zauna da shi har ƙarshen rayuwata.
Me yasa baki ba shi daman aure ba? Kika ce da shi kina wani shiri, inda har da gaske ne kina son auren nasa.
Iyayena ba su da halin yi min kayan ɗaki da nake ci. Musamman da na kasance bazawara, ba wanda zai damu sai ya min kayan ɗaki. Don haka ni ce da kaina nake haɗa kayan ɗaki saboda kar in ji kunya.
Kin faɗa masa hakan?
Mace ba za ta taɓa faɗa wa saurayi irin wannan magana ba. Shi yasa na ce mai ya ɗan sake jira, akwai shirin da muke yi a gida.
Yaushe kika yi aurenki na farko?
Shekara 3 da watanni da suka wuce.
Ya sunan mijin da kika aura?
Sunansa Abdul Jabbar.
Kin ce ɗan Nijar ne?
Eh.
Wani ɓangare a Nijar?
A Damagaran yake.
Wani yare ne shi a Nijar ɗin?
Buzu ne shi.
Tausaya ma juna, soyayya.
Idan muka gayyace shi zuwa wannan kotun, zai iya zuwa?
Eh, idan aka gayyace shi zai zo. Sai dai ya koma garinsu, kuma ni ba ni da numbers.
Soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce.
Abdulkarim, shin ka ji yadda ta kare kanta?
Na ji, ya mai shari'a.
Shin ka gamsu da hujjojinta?
Na gamsu da hujjojinta. Za su iya zama gaskiya. Amma har yanzu ba ni da tabbacin gaskiya ta faɗa ko ƙarya.
Baka yadda ba kenan?
Ba zan sake yadda da wata mace ba.
To me yasa?
Duk duniya babu wanda ya fi mata iya faɗar ƙarya a sigar gaskiya. Duk duniya ko wahainiya ba ta kai mata canza kala ba.
Baka yadda ba dai da ita ba kenan kawai.
Gaskiya ban yadda da ita ba.
It's okay. All right.
Kotun soyayya.
Awal.
Ya mai shari'a.
Wani saƙo ne da kai da za ka karanta mana gaba ɗaya kafin mu je gaba ta ƙarshe domin mu faranta masu kallon mu?
Akwai saƙonni da yawa. Akwai saƙo daga, to, ya mai girma mai shari'a.
Amma fa na san ka da azarbaɓi, ka ɗauki kaɗan domin mu je ga shari'a.
Ok. Ya mai girma mai shari'a, akwai saƙo daga mutanenmu. Akwai na Alhaji Awwal Sani da ya ce yana so a bashi shawara akan yadda zai rabu da matarsa salin alin. Haka kawai shi dai ya gaji da zaman aure da ita, amma kuma yana son ta. Na haka yana neman shawarar alƙalai saboda su bashi shawara akan yadda zai gudanar da wannan al'amari. Sai saƙo na gaba daga Alƙali Jamil. Wannan saƙon naku ne, ya mai shari'a. Ya ce yana miƙo saƙon gaisuwa da fatan alkhairi, kuma yana fatan yadda aka zauna lafiya za a tashi lafiya a wannan kotu mai albarka. To kuma muna gaishe ka, mai girma alƙali.
Da alamar ba mu da Abubuwa masu muhimmanci da muke da su a ƙasa.
Akwai abu ɗaya, ya mai shari'a.
Karanto shi a gurguje domin mu kawo ƙarshen wannan zaman.
Akwai saƙo wanda yake cewa shin kun san cewa aure na okay. Shin kun san cewa aure ne silar duk wata matsala da take duniya kuma shine waraka na kowace matsala? Tambaya ce daga Malam Abul Hikima tare da gajeren bayani a ƙasan tambayar wanda zan karanto yanzu, insha Allah masu kallo za su ji. Da farko dai ya kamata mu ringa son mutane ba abubuwa ba, sannan mu ringa amfani da abubuwa ba mutane ba. Aure shine yasa duniya ta ƙaru daga mutum 2 zuwa mutum biliyan 7 tsawon shekaru miliyoyi da duniya, wato tsawon shekarun da duniya ta kasance. Taruwar mutane shine ya haifar da rabuwar garuruwa da al'adu da addinai. Da farko babu komai sai soyayya da ƙauna. Amma daga baya soyayya ta jawo ƙiyayya tsakanin ahali, wanda shine asalin ƙiyayya a doron duniya. Aure ne ya jawo haihuwa. Haihuwa ce ta kawo mutane masu hali daban-daban a cikin zamantakewa. A wannan dalilin aka samu gurɓatattun mutane da suka hana duniya ta zauna lafiya har kawo yau da muke tare. Da a ce za a haifi mutanen ƙwarai, duniya za ta dawo, sorry. Da a ce za a haifi mutanen ƙwarai, duniya, da a ce za a haifi mutanen ƙwarai, duniya za ta dawo guri mai daɗin zama da kwanciyar hankali. Don haka in aure ya kasance daidai tare da wanda suka yi shi, to tabbas al'umma za ta kasance daidai. Amma in aure ya zama a lalace da rashin tsari, to kamar haka al'umma za su kasance. Muhallin shahid dai na wannan rubutu shine a gina soyayya da aure bisa tsari na gaskiya da amana, shine zai jawo a samu mutane da al'umma masu gaskiya da kuma riƙon amana. Bisalam daga Abul Hikima. To, ya mai shari'a, mun kawo ƙarshen wannan bayani.
Mun gode da wannan saƙon, kuma muna fatan mutane za su ɗauki abu mai amfani a cikin maganarsa, sannan kuma su jefar da abu mara amfani. Awwal, za ka iya koma ka zauna. Oda, oda. Natsuwa ita ce ke nuna hankalin mutum. Idan za mu kasance cikin hayaniya, to tabbas babu laifi idan an kira mu da sunan da aka saba kiranmu. Momi.
Na'am.
Muna so ki tabbatarwa da kotun soyayya cewa ba ki da aure.
Kamar yadda na faɗa, duk yadda ake so na tabbatar na amince, za a iya kawo ƙur'ani na dafa ko na ɗora shi a kaina.
Ba sai an kai ga nan ba, ke da kanki za ki tabbatarwa da wannan kotun gaskiya ba rantsuwa ba.
To me kotu take so na yi?
Ki amsa mana tambayoyi.
Ina sauraro.
Kin taɓa gayyata wannan saurayin naki ya zo ya gaisa da wani ɗan uwanki in ban da Wasila?
A'a.
To me yasa?
Allah ne bai nufa ba.
Ka taɓa neman ta haɗa ka da iyayenta ku gaisa?
Eh, na taɓa yi mata maganar. Ta bani uzuri kusan sau uku. Daga nan kawai sai na shiru. Amma daga baya ta haɗa ni da wani ƙanin mahaifinta wanda yake zaune a unguwar Ɗandago, kuma sunansa.
Dakata, kar ka faɗa.
Ban manta ba kawo.
A'a, kar ki faɗi sunansa. Kin tabbatar kawunki ne? Ta wani ɓangare kike da alaƙa da shi?
Ta ɓangaren mahaifina. Shi ne maɗaurin.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
Ina Wasila?
Masoya, a riƙe soyayya.
Ki zo ki tsaya nan gaban kotu, kotu na buƙatar ki.
Wata rana aure, kaga soyayya ce, mun yarda da juna.
Ƙaraso nan gaban kotu.
Soyayya ce, mun tantance.
Ka san wannan matar?
Eh, ita ce 'yar uwarta da take Ɗorayi.
Wasila, muna son ki faɗa mana sunan kawunku da yake Ɗandago.
Sunansa Kawu Magaji.
Yaya yanayinsa yake?
Dattijo ne.
Baƙi ko fari?
Ba fari ba ne kuma ba baƙi ba ne. A tsakani dai yake.
Zai kai shekara nawa?
Kusan 50 da wani abu.
Ya yanayin gidansa yake?
Shin abin da ta faɗa gaskiya ne?
Ba gaskiya ba ne ba. Sunan da aka faɗa min shine Malam Hadi.
Sannan kuma tsoho ne, ya kai shekara 70, kuma ba shi da mata. Mun same shi ne a shagon da yake siyar da goro. Kuma ya mai shari'a, ina son in tabbatar maka da cewa a nan yake kwana.
Yaya aka yi maganar ku ta bambanta?
Bata san shi ne wanda muka je wajensa ba. Akwai wani kawun nawa Magaji.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya.
Iyayenku suna raye?
Eh.
A riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.
Ya mai girma mai shari'a.
Wata rana aure, kaga soyayya ce. Mun yarda da juna, mun ga soyayya ce. Mun tantance, mun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya.
Momi, za mu so ki faɗa mana sunan mahaifinki da sunan mahaifiyarki. Sannan kuma ki kuma faɗa mana sunayen mutane uku, da maza da mata duk a gidanku.
Sunan mahaifina Malam Lawan, mahaifiyata kuma sunanta Asi. Yayyena maza biyu ne a gidanmu, Awal da Sani.
Awwal, Sunayen nan da ta ambato sun yi daidai da sunan da ita Wasilar ta faɗa?
Ya mai shari'a. Bai daidai ba, ya mai shari'a.
Mata kuma mu biyar ne, da Aisha da Rukayya, sai Safiya da Maryam.
Sunan mahaifinku ya bambanta da sunan mahaifiyarku. Shin iyayen naku su su biyu ne kenan? Kin yi ƙarya guda biyu a gaban kotu, Salima, wanda in tabbatar a yanzu a nan. Shin maganan auren ma gaskiya ne ko ƙarya?
Gaskiya ne tana da aure. Kuma gaskiya ne tana son wannan saurayin fiye da mijin nata. Kuma gaskiya ne tunda ta haɗu da shi take ƙoƙarin yanke alaƙa da mijinta domin ta aure shi. Ana ta rigima a gidansu akan ya sake ta, amma ya ƙi rabuwa da ita. Wannan shine dalilin da ya sa take cewa Smart ya jira ta. Ta saka ni na yi ƙarya ne saboda ta taɓa yi min wani taimako a duniya. Ya mai shari'a, wannan taimakon ba zan iya juya mata baya ba a duk lokacin da ta neme ni. Ina mai neman afuwar kotu don Allah.
Salima, kin san abin da kika aikata babban kuskure ne?
Na sani.
Amma me yasa na ki haka?
Ina son shi kuma ina son aurensa. Ban taɓa ƙaunar mijina da nake aure ba tun kafin aurenmu har zuwa lokacin da aka ɗaura mana aure. Ina roƙon kotun soyayya ta kira shi a raba aurenmu da aurensa.
Laifi ne abin da kika yi. Kuma wannan bayanin da kika yi ba zai yi wanke laifinki ba, Momi. Kin saɓa wa Allah kuma kin saɓa wa mijinki kuma kin saɓa wa wannan saurayin nan da kike tutiyar kina so. Yaya aka yi kika ɓoye masa aurenki tsawon wannan lokacin da kuka ɗauka kuna soyayya?
Na yi amfani da Wasila ne, duk da ta san komai, amma ta rufa min asiri. Mijina yana tafiye-tafiye ne, baya zama. Shi ne nake samun yawan yin waya da shi da kuma haɗuwa da shi. Ban san mijina, shi ma ya sani. Shi yasa shi ma bai damu da abin da yake faruwa da ni ba. Amma a gida na nema a raba auren. Sun ƙi bani goyon baya.
Wanda ya so
Shi ma na yi na yi ya sake ni, amma ya ƙi.
Kin ci amana ta, kin yaudare ni, kuma har abada ba ni babu ke.
Mun ga soyayya ce, mun tantance, mun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
To jama'a, yanzu muka kawo ƙarshen wannan zaman, tunda har mun tabbatar da cewa Momi matar aure ce, kuma an same ta da laifin cin amanar mijinta da yaudarar saurayinta. Don haka ya zama tilas ki nemi yafiyar mijinki. Kotun soyayya ba za ta tona miki asiri ba, amma dai za mu taimaka miki idan kika rufa kanki asiri. Duk lokacin da kika sake yunƙurin bibiyarsa ko kuma wani, kotu za ta tabbatar da cewa kotu za ta yanke miki hukunci da ya dace da ke. A saboda haka kotu ta kori wannan karar.
Soyayya, soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu.
Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.